Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Mai Martaba Sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero, ya ƙaddamar da wasu muhimman ayyuka na gyare-gyare a fadar Nasarawa a yayin da ake kan ganiyar rikicin masarautar Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta ƙara wa jami'anta 52 mukami zuwa matsayin mataimakin sufuritanda na 'yan sanda, ma'ana ASP na biyu a rundunar 'yan sandan na jihar Kebbi. Daga ƙetare, rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa gawarwakin mutum shida da aka gano a wani rami da ke birnin Rafa na Gaza na mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su ne a harin ranar 7 ga watan Oktoba. Masu sauraro, Assalamu alaikum. A yau muna Litinin 29 ga watan Safar na 1446 bayan hijira, wanda kuma ya daidai da 2 ga watan Satumbar shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Khadija Umar Muhammad. Mai Martaba Sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero, ya ƙaddamar da wasu muhimman ayyuka na gyare-gyare a fadar Nasarawa a yayin da ake kan ganiyar rikicin masarautar Kano. Aminu Ado Bayero dai yana zaune ne a ƙaramar fadar Nasarawa tun bayan tsige shi da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi a farkon wannan shekarar, wanda ya mayar da Sarki Sunusi na biyu kan karagar mulki. Tunanin kwaskwarimar ga fadar ya haifar da cece-kuce, inda hakan ke nuni da aniyar Sarki Aminu Ado Bayero na ci gaba da da'awar sarauta duk da cewa gwamnatin jihar tuni ta tsige shi. Dan Bori na Kano Abubakar Hassan, wanda kuma mai biyayya ne ga Sarki Aminu Ado Bayero, ya tabbatar wa manema labarai fara kwaskwarimar ga ƙaramar fadar sarki ya fara faɗa da Hubbare, wacce aka fi sani da makabartar tsoffin sarakunan Kano kamar marigayi Sarki Abbas. Ina iya tabbatar da cewa tuni an fara aiki daga cikin gidan sarautar, inji Hassan. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta ƙara wa jami'anta 52 mukami zuwa matsayin mataimakin sufuritanda na 'yan sanda ASP na biyu a rundunar 'yan sandan ta jihar Kebbi. Ƙarin girman, wanda hukumar kula da aikin 'yan sanda PSC ta amince da shi bisa shawarar babban sufetan 'yan sanda IGP Kayode Adeolu Egbetokun, kwamishinan 'yan sanda CP Bello M Sani ne ya yi masa ado da sabon ƙarin girma a ranar Alhamis 15 ga watan Agustan da muka yi bankwana da shi. CP Bello M Sani ya taya jami'an da suka samu ƙarin girma murna, inda ya bayyana ƙarin girman da aka yi musu a matsayin wani abu mai matuƙar farin ciki tare da alfahari da kuma babban canji a cikin aikinsu na ɗan sanda. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa gawarwakin mutum shida da aka gano a wani rami da ke birnin Rafa na Gaza na mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su ne a harin ranar 7 ga watan Oktoba. Ta bayyana sunayensu tare da cewa cikinsu akwai Ba'amurke wanda ya fito a wani bidiyon Hamas a watannin baya an yanke hannunsa. Shugaba Biden ya bayyana mutuwarsa a matsayin abin takaici, yana mai cewa shugabannin Hamas za su ɗanɗana kuɗarsu kan abin da suka aikata. Ƙungiyar 'yan uwan mutanen da ake garkuwa da su sun sake yin kira ga Firaminista Benjamin Netanyahu ya amince da yarjejeniyar tsagaita wuta domin sako sauran mutanen da aka yi garkuwa da su. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa Mai Martaba Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya ƙaddamar da wasu muhimman ayyuka da gyare-gyare a fadar Nasarawa a yayin da ake kan ganiyar rikicin masarautar Kano. Daga ƙetare kuma, rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa gawarwakin mutum shida da aka gano a wani rami da ke birnin Rafa na Gaza na mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su ne a harin ranar 7 ga watan Oktoba.
A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wadda ya tattara labaran ya kuma tace su, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ne ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto, Khadija Umar Muhammad, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.